Na san ka abin da ke ciki na.
Wani saƙo ne ka ce maƙwabtanmu su zo na basu?
Oh, sun zo? Da Allah to ki samu 5,000 ki basu, in ya so sai in miki transfer ko kuma idan na dawo sai in baki. Wai kowa ya ba lafiya ya yi min waya shine suke buƙatar kuɗin kuma is urgent.
Ina jin ka, sai me bayan wannan?
Shikenan.
Wai me yasa kai baka da aiki ne kullum sai kyauta? Ka mai da dukiyarka ta banza ne, kowa sai ka ɗauka ka bashi?
A'a, ke kuma menene lafiya?
Me kika shigo da shi a leda?
A'a, kamar ya me na zo da shi, aike na kika ballanta na ki gana daɗe?
To ba nan gani.
A wannan kuma fa ɗaya. Iya, ba wannan zancen.
Ai munafuffu, ke dai ba za ki daina munafunci ba.
Ke kuma da
Shi yasa kika rasa miji.
Salamu alaikum.
Guntun kwaɗayinki ne ya kawo ki ki zo ki ga abin da na zo da shi ki ɗan lasa. To ba za ki gani ba.
Kina cikin uwarki nake jin daɗi.
Kawu, da gaske wai Hidaya za ka aura?
Ne mana, ko ba mu dace ba ne?
Ni na isa in ce ba ku dace ba.
Tsakani ga Allah Hidaya, ba zan taɓa bari ki auri Kawu Ahmadu ba. To amma
Kin san abin da kike burge ni da shi, Zaliha? Wallahi da kika yi auren nan hankalinki ya kwanta. Kuma kuna nan kuna ƙawancenki da aminiyarki. Duk wani abubuwa ba kwa tuna shi. Wallahi na yi farin ciki.
Allah sarki.
Ga zumunci ya yi tsawo. Ga kuma yanzu wani zumuncin zai ƙara ƙulluwa. Tunda ta zo za ta auri ɗan babanki.
Musaya, an yi musaya.